Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya ce ba zai karɓa ba ko da an naɗa shi ministan babban tarayya ba a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da za a rantsar ranar 29 ga watan Mayu da muke ciki. Sannan kuma za ku ji tsohon sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya bayyana irin kuskuren da gwamnatin Tinubu za ta fara yi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya ce ba zai karɓa ba ko da an naɗa shi ministan babban tarayya ba a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Gwamnan ya yi wannan furci ne yayin da ake shirye-shiryen rabon makamai a sabuwar gwamnati, inda ake hasashen za a naɗa shi shugaban ma'aikatan fadan shugaban kasa ko kuma ministan Abuja. Ko an bani ministan Abuja ba zan karɓa ba. Na sha faɗa cewa ba na maimaita aji, kuma na san akwai matasa da suka fi dacewa da kujerar, in ji shi da yake jawabi a wurin taron kaddamar da wani littafi Abuja ranar Talata. Ya bayyana cewa ba zai koma gidan jiya ba. Kai, tunda na bar Abuja ban sake komawa ba. Shekarar 2016 da aka naɗa abokin karatuna a matsayin minista, ya buƙaci ganina. Yanzu na tsufa da fita yin rusau, gara a samu matasa masu jini a jika. Ya ci gaba da cewa nan da kwana 19 zan bar Kaduna kuma ba zan kara zuwa ba sai idan ya zama dole. Ni bana ma tunanin kujerar ministan Abuja, na gama ita, kuma ba zan ce komai akan ayyukan waɗanda suka yi a baya ba. A zamanin tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo, gwamnan ya kasance ministan Abuja, inda ake ganin ya yi rawan gani zamanantar da birnin da kuma samar da ci gaba. A wani hannu kuma za ku je fitattun masana sun tattauna akan abubuwa da suka shafi tsare-tsaren tattalin arziki. A wannan karo an sake ɗauko batun cire tallafin man fetur. Mai martaba Muhammad Sanusi na biyu ya halarci bikin kaddamar da wani littafi da aka yi Abuja, ya ba da shawara kan janye tallafin man fetur. Sarkin Kano na 14 yake cewa tsarin yana da illa ga tattalin arzikin Najeriya. Ya ce akwai buƙatar gwamnati ta daina biyan kuɗin domin zai siyata ƙasar. Tsohon gwamnan babban bankin Najeriya yana so Bola Ahmed Tinubu ya tsaida biyan tallafin man fetur. Malam Muhammad Sanusi na biyu ya nanata a matsayar da yake kai tun 2011, ya ce talaka ya fi buƙatar ilimi, kiwon lafiya da wutar lantarki a man fetur arha. A rahoton Muhammad Sanusi na biyu yana cewa a maimakon a ringa kashe dalolin kuɗi saboda hana man fetur yin tsada, ana watsi da ilimi da abubuwan more rayuwa. Abinda ku masu goyon bayan tallafin man fetur kuke cewa shine arhan man fetur ya fi ilimi, ya fi kiwon lafiya, ya fi lantarki da sauransu wajen talakan ƙasar nan. A rahoton da jaridar Leadership ta fitar, Khalifa Sanusi na biyu ya nuna tsarin da ake amfani da shi a Najeriya ba tallafin man fetur ba ne, ya ce akwai hauka a lamarin. Mai martaban ya ce idan gwamnatin za ta karɓa mulki a ƙarshen Mayu ta ce za ta biye wa wannan tsarin, to shekaru 3 za ta ce ba da gaskiya take yi ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe, sannan kuma ku danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.